Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 1 ga watan Safar shekarar 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 5 ga watan Agusta shekarar 2024 miladiya. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, wanda a yau Litinin cikin ikon Allah, kamar yadda ya yi alkawari a ranar Asabar ɗin da ta gabata kan cewar zai sake dawowa cikin shirin, sakamakon yanayin balaguro da ya sa ya nemi alfarmar al'umma, wanda shirin bai zo muku yadda ya kamata ba a ranar. Sai gashi a yau ɗin dai, kamar yadda ya ɗauki alkawari a tarbe shi, to Allah ya ba shi dama da ikon gabatar da cikakken shirin yadda ya kamata. To kamar yadda za ku ji cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka, ɗan gwagwarmaya mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta zama abar kwatance a faɗin duniya tun bayan juyin mulki. Ya dawo bisa ƙarshen shagulgula bikin cika shekara guda na Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani wanda aka gudanar a birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Sannan kuma ya komo kaɗan dangane da hirar da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi cikin harshen gida Nijar a wannan mako, inda ya ɗan gutsuro kaɗan daga cikin abubuwan da ya ga ya kamata ya tattauna a kai domin al'umma mu lura mu gane. A ƙarshe ya sake magantuwa akan al'amarin Najeriya, wanda ya faɗi wasu dalilai da ya sa gwamnati ta sa al'ummar Najeriya suka tsinci kansu cikin tsadar rayuwa. Haka zalika ya rufe da batun hari da aka kai wa sojojin ƙasar Mali a iyaka ta Algeria. Tabbas kokowa bata ƙare ba, cewar Muhammad Ataka. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo mana babban rabo da kuma babban arziki da kuma zaman lafiyar da zai sa mu kwankwaɗi roman arzikin ƙasashenmu ba tare da 'yan demokuraɗiyya 'yan kama karya sun mana aron gizo ba. Mai sauraro, da wannan za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Madalla. Na gode ƙwarai, Kabiru. E lalle mako ɗaya aka yi a birnin Yamai. Wannan shagulgula da aka yi na cikin shekara ɗaya na General waton Tchiani. Shagulgula ne da aka fara dai, idan kuna tune, a filin wasan ƙwallon kafa General Seyni Kountché na babban birni a Yamai. To a ran nan an yi ababe da dama a filin ƙwallon. Aka yi wani wasa wanda aka nuna tarihi kamar abin da ya sa wannan sojojin suka zo suka ɗauki milki. A cikin tarihin kamar an yi raskwana, aka nuna ga 'yan farar fula lokacin da suke iko, kuma sai aka nuno ga su sojoji sun zo sun yi juyin mulki. To ni a lokacin da aka yi wannan ina kallo ta hanyar talabijin. Abu ɗaya ne ban ji daɗin shi ba, wanda shi kasan kuskure ɗan adam duk yakan yi kuskure. Watakila waɗanda suka tsara wannan balekin ko kuma wannan abin ba a ba su shawara ba, saboda na gani a cikin filin an nuno wani shafi inda ake gwagwarmaya tsakanin sojojinmu da 'yan ta'adda. So biyu aka gudo inda 'yan ta'adda suka kashe sojojinmu, ga sunan kwakwance. Wannan ni a matsayina ban ji daɗin ganin shi ba, saboda komin abin da ake ana iya wuce wannan shafin. Bai kamata ba a nuna tirayi na soji, ga yawai ɗan ta'adda ya kashe sojoji, ga sunan kwakwance, har sau biyu ake gudu wannan. Wannan shine kuskure kaɗan da na gani a cikin wannan shirin da aka yi gaban shugaban ƙasa, sojoji na kallo, aka nuna 'yan tawaye sun kashe sojoji, ga sunan kwakwance bisa gazon. Ana.
Iya wannan wurin a wuce shi, saboda ka ba sojin ka daraja, ka ba tirayi daraja. Ya kamata mu ba su daraja, duk mun san da ana kashe maza ake kashewa ba mata ba. Kuma yaƙi ne suka tafi, wanda ya tafi yaƙi kuma ƙarshen yaƙin aiki nan ka kashe a kashe. Amma bai cancanta ba a nuna su bisa gazon so biyu 'yan ta'adda sun kashe su, gasu nan suna zube. Wannan ni a matsayina nake magana, ba wani ya ce ban faɗi ba. Sanan gashi muwa ban ji daɗi ba, saboda ba na son ga tirayi ana walakanta ta. Bayan wannan sai aka yi wasanni da dama a Palais des Congrès, inda aka komo tarihin festival irin na da na zamanin Seyni Kountché wanda ake yi idan kuna tune. A lokacin nan an ba al'adunmu na gargajiya ƙarfi ƙwarai da gaske. A lokacin nan 'yan Nijar suna kamnar al'adunsu. Shi ne aka raskwana aka komo aka yi tunanin wasu da yawa da suka yi kallon wannan wasan a kwanakin can ba su taba ganin wannan wasan ba, sun ji shi ne, wasu an aihe su a daidai wannan lokacin. Amma mu a lokacin duk wannan festival kin mun shige su. To aka yi wannan, aka kawo ƙarshe inda aka ba galaba kowa da kowa, waɗanda ya kamata a ba su an ba su. Kun san na gaya muku ba na so in komo bisa firar da shugaban ƙasa ya yi ƙwarai da Hausa, saboda in na ce in faɗi wani abu ma watakila ɗan kari ne zan yi, amma waƙa bakin mai ta tafi daɗi. Shugaba ya faɗi komi da komi, musamman bisa kan al'amarin ƙasar Benin. Mun sha faɗa muku tun ba yau ba, muka yi ta faɗi. Dalilin da kaga wannan bayan Allah sojoji suka ce har yanzu dai ba za mu buɗe wannan iyaka ba, akwai dalili. Muna so mu kulle hulɗar kasuwanci tsakaninmu da Benin, amma kuma lafiyar 'yan Nijar, kwanciyar hankali ta 'yan Nijar tana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ƙarfafa. To shugaban ƙasa ya fito filla-filla ya faɗi sunan wuraren da addakwai wannan sojojin. Ya fa faɗi, ya ce ba battaniya ba ne na sojojin Faransa, a'a, munafukai ne mutanen Faransa wanda suka zo suna horar da 'yan tawaye, suna horar da su, su ne ake zance. Ashe ku wanda ya zo yana hora ɗan tawaye shi ma ɗan tawaye ne. Shugaba ya faɗi wurin da suke a Benin, ba ƙarya ba ce, saboda ana tsammani a'a an faɗi haka ne saboda kawai Nijar tana so ta shafa ma Benin kashin kaji. A shugaba ya fito free palo ya faɗi sunayen turawan ma, ya faɗe su, ya faɗi daga inda aka yi ɗauka su, daga inda aka kai su, otal kin da suke ciki ma shugaban ƙasa ya faɗi. To ai daga wannan lokacin ya kamata ku waɗanda kuke can kuna ɓaɓatu kuna Allah Allah a buɗe mana iyaka da Benin. Tchiani ya yi ku son a buɗe wannan iyaka, ya yi kowa son a buɗe ta. To amma kuma ya faɗi ko mun kamar da muke ma a buɗe, mun yi son kwanciyar hankalin ƙasar mu. Munafukan Nijar suna da iyaka, ba su da iyaka da dama ne akwai su. Ni na yi mamaki shugaban ƙasa ya faɗe su, ashe suna na a Najeriya. Shugaban ƙasa har faɗi ya yi ga gidajen da suke ciki a Najeriya, Abuja. Aka ba su gidaje masu lafiya da motoci, suna na ana musu dafuwa liyafa, suna Najeriya. Kuma daga can suke kwantsamo ma Nijar, daga can suke neman kulle-kullen ƙasa ta ƙone ta lalace. Shugaban ƙasa ya faɗi ya ce muna kallon ku kar, kuma mun san duk da abin da kuke, duk motsin da kuka yi muna kallon ku. Wannan magana mun yi ta, shugaban ƙasa ya komo ya ƙarfafa ta. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske, na ji daɗi in ji shugaban ƙasa ta ya fito yana maganganu waɗanda ɗan siyasa ba zai yi ba. Ya fito kiri-kiri ya faɗi ababe wanda ba a tsammani wai shugaban ƙasa ya zo ya faɗe su, ya faɗe su. Munafukan nan waɗanda suke ƙasashen waje duk yana kallon su, kaf muke kallon su, kuma kun baro ɗiyanku, kun baro matanku, kun baro iyalanku suna nan. Shugaban ƙasa ya tabo bisa kan mutane masu handama. Yau shekaru da shekaru a ƙasar Nijar, idan aka tashi ginin makarantu sai ka ga an gina makaranta ɗaya a kas miliyoyi miliyoyi miliyoyi. Zuwan wannan sojojin ya nuna cewa makaranta ɗaya akan iya gina ta a cikin farashi mai rahusa, ba da kuɗi da yawa ba. An nuna haka, an yi haka, makarantu da dama aka gina, aka zabga kuɗi, aka zabga kuɗi. Makarantun In shekara ta yi sai gaban gwamma ya tsage. Shugaban ƙasa ya faɗi, ya ce wannan abin yanzu an tsaida shi. Wannan ya nuna mana cewa mukan iya gina makarantu da kuɗi kaɗan ba da yawa ba. Amma ina, da yake sata ta sha kan hankalin mutane, sata ta shiga cikin rayuwar al'umma, ko menene sai an cuti ƙasa. Wannan baiwa Allah ƙasa, Allah da yake riƙe da ita, Allah da ya tsaida ta, yau tana tsaye. Kuma ai shugaba ya tuna ma jama'a, ya ce ku tuna ku gani, ku lura ku gane, tun da aka kama mulki ba a yi fashin albashin ma'aikata ba, ba a yi fashin biyan kuɗin 'yan makarantu ba, ba a yi fashin biyan kuɗin tsofaffin ma'aikatan gwamnati, wanda a nan ma ya ɗauko wani zance inda aka tsaida saboda an gano da wata makalkashiya wurin biyan tsoffin ma'aikatan gwamnati. Shugaba Tiani ya ce wani abu aka binciko, wata cuta aka binciko, maza maza aka tsaida. Ya faɗi filla filla cutar nan wace iri ce. Kun san ko da akan biyan tsofin ma'aikatan gwamnati kowace wata 3, har aka kai yanzu ana biyan su wata ɗaya ɗaya. Wasu aka lura aka gani abin da ake baka a wata 3 yanzu shine ake baka a wata ɗaya. To ai aka ce akwai duhu a cikin al'amarin. Shugaban ƙasa ya ba da bayani bisa wannan, saboda ababe ne da dama shugaban ƙasa ya faɗi. Wannan ya nuna cewa a ci gaba da goyon baya, saboda yau duk wani ɗan jarida, ba ni ba ma da nake nesa, wanda ya ce zai fito ya ƙara wani abu bisa abin da Tiani ya faɗi, sai dai mu yi ɗan ƙari kaɗan. Amma waƙa bakin mai ta tafi zaƙi, tunda dai shugaba wannan firar tashi tana bisa kan kafofi daban-daban. Idan ka tafi bisa YouTube za ka same shi yadda ya kamata ka saurara ka shi. Ba Muhammad Ataka ba ya ce mini kaza, ce mini kaza, a'a, bari in koma YouTube in ji abin da Tiani ya faɗi. Tiani ya fito pre-palo ya ɓaro ta, ya faɗi gaskiya, zance kuma ya ƙare. Allah Ubangiji ya tsare shi, ya tsare shi bisa kan duk munafukai, saboda a rayuwarmu ba mu yi tsammani ba a duniya za mu samu shugaban ƙasa wanda zai fito ya mana magana pre-palo, ya faɗi ababe wanda 'yan ƙasa suke so su shi. Haka ya faɗi, ya kai godiyar shi ƙwarai da gaske zuwa ga 'yan Nijar.
Na musamman ga al'ummar Nijar, in ce da sarwa rina kaba. Tafiya wadda mun kai wagga ita ce mahita, amma akwai makiya da ba za su barin ba tafiyar nan mu yi ta yadda muke so. Roƙon Allah da ake yi, a ci gaba da yin roƙon Allah. Wannan takunkumi da an ka sa muna ya zan muna darasi, 'yan ƙasa su tashi ga wannan noman gandari da an ka buɗe. In bayan damana ta wuce, a ba noman gandari ƙarfi wadda abinci ba zai kace muna ba. Damana gada ta fara, mu roƙi Allah ya zamanto damana ce mai albarka, waɗanda 'yan ƙasa duk waɗanda sun ka tsaya sun kai aikin ƙasa, aikin noma, su samu unhwani albarkar noma. Masu kiwo su samu haki isasshe mai albarka. Bisashe in 'yan ta'adda sun bari, tunda ko yanzu an kwashe bisashe. To waɗanda sun kai sarwa, Allah ya sa musu albarka. Bisashe a samu a kai su maciya su yi unhwani su ayyafa, makiyayi ya samu rayuwa. Waɗanda sun ka rigai mu, Allah ya gafarta musu.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa aljanna firdausu Makomarsu.
ce makomarsu.
Wanda sun ka bari baya duka, mu san da saboda ƙasa ne sun kai wannan. Kenan mu kula da bayan da sun ka bari, kar ta ji rashin shugaban gida. Allah ya kama muna mu yi adalci, arzikin ƙasa mu sa shi ga hannun ƙasa. Wanda duk ya ce arzikin ƙasa zai sa shi ya zamanto na aljihun shi, duk matsayin shi, Allah ya tona asirin shi. In Allah ya tona asirin shi, mu kuma muna yi mai hukunci wanda takardu sun ka babu izinin mu yi. Wannan shine zancen da nake yi na godiya ga 'yan ƙasa da sun kai tsayin daka sun ka.
Ce tahiya wagga sun goya mata baya har illa masha Allah. Sai dai mu yi fata, mu yi roƙon Allah, mu duka ya kama muna duk mu na alheri, Allah ya tabbatar da shi. Allah ya sa ƙasar mu Nijar ta juya matalauci baya ce nan sai illa masha Allah. Da wanda zai zuwa ba zai yi mulkin Fir'auna ba, 'yan ƙasa kar su yarda. Kundin da za a hiddawa kan ya ba kowa izinin da zai iya yin yadda yake so, ya kama yadda yake so, ya karya yadda yake so. Wannan ya zamanto tsohon tarihi ne, sai dai a gaya ma yara wata shekara ko wasu shekaru da sun ka wuce an yi zaman yin shi, amma yanzu ya ƙare. Shi a kuka da kiran da muke yi, Allah ya taimaka muna, ya taimaka ma 'yan ƙasa duka, mu ci unhwanin gwagwarmaya wagga da muke yi tare cikin kwanciyar hankali da adalci.
Amin ya rabbal alamin. Haka. Merci mon général, mun gode ƙwarai da gaske. Kiran shugaban ƙasa kenan. Kun san a Najeriya a daidai wannan lokaci, waton na muku magana a jiya inda na ce a yi ƙoƙari a yi ma Najeriya roƙon Allah. A yi ma Najeriya roƙon Allah gaskiya ne, saboda matsayin da Najeriya take ciki matsayi ne wanda ina ji ko da ba Tinubu ba ne, ko da wani ne, abin zai zama haka. Akwai hujja da zan baku. Na taba gaya muku a cikin shirin Mu Lura Mu Gane, waton ƙungiyoyin duniya masu ba da bashi ga ƙasashe, idan suka yi ƙoƙari suka baka bashi, sukan ce ma ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi mu baka bashi. Na gaya muku, Bankin Duniya da Asusun Duniya da suka ba Najeriya ramcen kuɗi, na fi da shakka Najeriya ta sa hannu bisa kan cewar lalle za ni rage kuɗin da nake sayan man fetur, wanda ake dan jarin da muke ba da na man fetur. Abin dai ina shi kamar haka ne, saboda na ji man fetur ya yi yawa, kuɗin sun ƙaru, abin da gwamnati take badawa a da ta bar ba da shi. Wannan ina shi yana ɗaya daga cikin ababen da Bankin Duniya ta ce ma Najeriya ta yi da Asusun Duniya. Haka suke, idan suka zo ƙasa sai su bata bashi kuma su ce ga matakin da zaki ɗauka, alhali ko an san matakin nan idan aka ɗauke shi zai kawo zanga-zanga, zai kawo talauci, zai kawo yunwa, zai kawo matsaloli da dama. To amma su haka suke fata. Yanzu wannan kone-kone da aka yi a Najeriya, sace-sace da aka yi ma mutane dukiyarsu, billahi lazi la ilaha illa huwa, Turawa suna murna haka, kakku tsammani ba sa murna, haka suke so. Haka suke so su gama mun tashi muna kone-kone, mu karye wannan, mu karye wannan. To ta wannan hanya ce suke bi. Sabilin haka ne mu ƙasashe guda uku na Sahel muka ce musu to mu mun kare daga wannan. A yau duk bashin da za mu ci, kar ku ce mana ga abin da za mu, mu muka san abin da za mu yi da shi. Amma ba za ku ce mana ba mu rage albashin ma'aikata ko mu ƙara kuɗin man fetur ku ba mu bashi. Saboda mun san duk wannan abin idan muka yi shi zai kawo tarzoma, zai kawo zanga-zanga, zai kawo ɓacin rai. To shine aka ma Najeriya. Tinubu daure yake, ya ci bashi daga Bankin Duniya da Asusun Duniya, kuma sun ce mishi ga abin da za ka yi a cikin ƙasarka, ya yi, kuma yanzu ga inda ta kai shi, ya rasa yadda zai yi. To ku yi nazari 'yan uwana 'yan Najeriya, a yi nazari, a duba a gani. Kone-kone da kare-kare da sata kayan mutane, mu dai ba ma fata, ba za mu yi magana ba mu ce a ci gaba da yi. A'a, ba alheri ba ne, ba alheri ba ne. Ba ma so Najeriya ta ƙone. Wannan tarzomar da abin da ake a Najeriya idan ya ci gaba mu zai tabo. Ko da yake mu matsalolinmu da kanmu sun ishe mu, sun mana yawa. Muna nan muna neman mu rage matsalolin da ke bisa kanmu. To babban uwa makwabciya ƙasa ita ma ta shiga matsala, kaka za mu kare. Muna fatar tunda Najeriya tana cikin tsarin demokradiyya, tunda ita masibar demokradiyya ita ta kawo wannan masiba. Inda soji ne a yau da zancen ya kare, da zancen ya kare, babu wani zancen wani abu kaza, an za a rage man fetur, a yi komi da komi a rage. Ba fa kira ba ne nake domin sojoji su juyin mulki a Najeriya, a'a, faɗi ne dai nake. Da duk musibar da muke a ƙasashen mu muna kwaikwayon demokrasiya ta Turawa. Ita ko demokrasiya na ta Turawa ita ce take kawo wannan matsaloli. Ana buga gaba, Najeriya ƙasa ce wadda take Da demokrasiya cikakka. Ana da demokrasiya cikakka. Najeriya ƙasa mai man fetur, isasshen man fetur. A ce a yau Niger mai ya fi arha a Niger. Mu da a da Najeriya muke zuwa muna sayo mai. Menene haka? Don Allah don Annabi ku bani hujja, menene wannan? Illa rashin hukunci, rashin iko da datacce, rashin tsari datacce. Najeriya tana da senator, tana da gwamnonin jihohi. Ya kamata a gaggauci a tashi a ɗauki matakai. A ɗauki matakai wanda za a tsaye da wannan al'amari. Shugaban ƙasar ya fito ya yi magana, ya ce ya ji kukan jama'a. Wani irin mataki aka ɗauka? Ban ji wani sabon labari ba dai har yanzu da ya fito, ban ji shi ba. To, wannan shine nake so in faɗi bisa kan al'amarin Najeriya, saboda ba na so a koda lokaci na buɗe kafofin watsa labarai nike gani a ce mana Najeriya gashi gashi. Kafin dasa aya, Kabiru, kuna tune da sojojin Mali da aka kai ma hari a iyaka ta Algeria ko? Wani gari da ake ce ma Tizawata. To, a wannan harin da aka kai, wan shekare ina Yamai, na ga mutane da dama sukan aiko bisa réseaux sociaux kamar suna murna. Suna murna an kai hari ga sojoji har an kashe 'yan Wagner suka ko menene. Akwai su mutane har yanzu waɗanda irin wannan abun yake ba shawa. To, wannan abin da aka yi a iyakacin Algeria da Mali, insha Allahu za a kawo ƙarshensa. Saboda a yau mu ƙasashe guda uku ne, Niger, Mali, Burkina. Duk abin da ya taɓa ɗan uwanka ba shiru ba za ka yi. A lokacin da nake muku magana, tuntuni sojojin ƙasashen guda biyu saura suna can. Duk abin da take zama ta zama. Har ma wani jakadan ƙasar Ukraine da yake Senegal ya huddo a wani shafin waton labari na ma'aikatar tasa cewa ya nuna murna, ya murna ƙwarai da gaske, ya ce kuma su ne 'yan Ukraine suka ba 'yan ta'adda waton labari sirri har aka kai ma sojojin Mali waton hari. Ya faɗe shi kuma yana Senegal. Duk da haka nan gwamnatin Senegal ya kire shi ya ja kunnen shi. Gwamnatin Senegal ya kiri jakadar ƙasar Ukraine ya ce irin wannan maganganu kada a ƙara yi. To mu kuma da ai ba haka muka so ba. Mun so a kore shi a ran nan a ce mai ya bar ƙasar. Saboda takaka ne za ka yi murna an zo an kashe sojoji na ƙasa makwabciyarka Senegal. Senegal bai kamata ta yi shiru ba, ko bai kamata ba ta ƙyale wannan ambasada. Ta ƙyale shi, ta dai sha kunnen shi, ta ce kai ya kare haka nan. Don in gaya muku ne jama'a, kokowa ba ta kare ba kamar yadda shugaba Cani ya faɗi dazu. Ba ta kare ba, saboda yanzu ne ake so waton a kewaye mu kaf. Ana amfani da ƙasar Senegal da ƙasar Cote d'Ivoire. To, ƙasar Benin da Chadi kun san wannan akwai su. To, Allah ke tsare da wannan ƙasashe guda uku. Shugaba Cani ya ce nan gaba mun yi confederation, za mu shiga federation. Federation za mu yi gaba ɗaya, wato gwamnatin tarayya za mu yi, wanda ƙasashen nan uku za su zama ɗaya. Sabilin haka ne, wannan abin da aka yi a Tinzaouaten, sojoji na ƙasashen nan guda uku suna can. Za a yi in sha ma Allahu duk abin da ya kamata a amshe wannan wurin. Ana can ana zuba wuta. Waɗanda suke nan suna murna, murna ta koma a ciki. In sha ma Allahu. Jama'a, abin da nake so in yi fira bisa kansa a yau kenan. Mu ci gaba da goyon bayan wannan bayan Allah. Allah Ubangiji ya tufa musu asiri. Allah ya ba su isassar lafiya domin kai Niger inda ya kamata. Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku sai ranar Subdu idan Allah ya kai mu lafiya za ku shi na cikin wani shiri na filin mu lura mu gane. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.